Da ni da ku ɗan halas kafasa, in ji 'yar gidan gwamna Ganduje yayin da take mayar da martani ga masu zagin mahaifinta.
Ai ko a rowa wata ta wata.
'Yar gidan gwamna Ganduje ta maida wa mutanen da suke hawa shafukan sada zumunta suna cin mutuncin mahaifinta. A wannan karan Fatima ta yi wa mutanen zuwan bazata, inda ta dinga bin su ɗaya bayan ɗaya tana maida musu martani daidai da irin abin da suka rubuta. Fatima dai ta zama zakaran gwajin dafi, domin kuwa ita ce za ta zamo jigo wajen kare martabar mahaifinta a shafukan sada zumunta.
Ai ko a rowa wata ta wata.
'Yar gidan gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, wacce aka fi sani da Fatima Ganduje, wacce ta auri ɗan gidan gwamnan Oyo wato Ajimobi, ta fara mayar da martani ga mutanen da suke gaya mata magana marar daɗi a shafukan na yanar gizo. Fatima, wacce ta yi suna gurin rigima da masu sukanta ko sukar mahaifinta akan shafukan sada zumunta, a wannan karan ta yi wa abokanan nata ba zata, inda ta hau kan shafin nata na Instagram ta mayarwa da wasu mutane da suke aika mata da saƙo na rashin kirki. A saƙon da ta wallafa na mahaifinta a ranar Uba ta duniya, wani mutumi ya rubuta burin gwaggo a ƙasar rubutun, ta inda ita kuma ta mayar masa da martani da burin tsula. Haka kuma shi ma wani da ya yi magana akan kuɗin dala da mahaifinta ya ci, Fatima ta mayar masa da martani da cewa shege banza. Wani kuma ya ce mata baki da uba Fatima. Fatima ta maida masa da martani da cewa kai ma baka da uba shege. Sai dai kuma wani daga cikin masu cin mutuncin nata ya ce Allah ya yi tsinuwa ga mahaifin nata, inda ita kuma ta maida masa zagin nasa da addu'a ta ce kai kuma Allah ya cire maka bakin ciki. Tun bayan da aka kammala zaɓen jihar Kano, Fatima ta cire kunya da tsoro a idanta, inda take kare mahaifinta a lokuta da dama idan aka ci masa mutunci a shafukan sada zumunta.
Allah sarki, Allah sarki. Ya yi ba kuwa ne.